Ya rasu bai da gida ko ɗaya a nan Kaduna sai gidan shi na Sokoto.
Yana ma salati ne daga cikin bakin suka harbe shi da bindiga ta fita daga baya.
Kuɗin da suka yi su suna ganin kamar Sardauna ya kawo wani abu ne ga Arewa.
My mother told me he went for Lesser Hajj in Mecca. Before he left, he told her, she was the second daughter. He had only two children then. His third daughter was born after he has died. He said to her, "Ai," she said, "Ababa, I got a letter, an anonymous letter, that they are going to kill me. If they kill you, it is destined to happen." He said, "Oh, I'm happy that you, a small girl, knows that." So he went for Lesser Hajj. He came back, he was in Mecca for a couple of weeks. He returned to Kano. From Kano, he came to Kaduna.
The leader of the coup in Nzeogwu, Kaduna, because he happened to be the chief instructor of the Nigerian Military Training Center here in Kaduna. So prior to the coup, he has been conducting trainings in the night, maybe to prepare the mind of people. Because during the training, there were instances whereby they are shooting and so on and so forth. So people just, when they had gun shot, they just take it for granted. So that's why even on the fateful day, 15th January 1966, when people had, many people didn't believe that there was a coup when they had gunshots, because they thought that it was just normal military reconnaissance and so on and so forth. Until when later in the day, it filtered that really there was a coup.
Ran 15 ga watan Janairu, wanda mu a gurinmu irinmu da mu muka ragu yanzu, ta zama mana baƙar Juma'a. A ranar ne su Chukwuma suka yi shirin juyin mulki. Amma kafin su samu sa'an shirin juyin mulkin nan, sun daɗe suna shiri, amma ba a fahimta ba. Don sukan yi rangadi haka nan na sojoji da sauransu, kuma shi Sardauna ana gaya mishi, sai ce, "A to ai aikin soja ne daman, su za su ci gaba da aikinsu."
Ran da za a yi coup, Akintola ya zo Arewa, ya samu Sardauna ya ce mishi, to za a yi ga abin da ake kisawa sauransu. Sardauna ya ce saboda mutane kaɗan ba zai tafi ya bar mutanen shi ba a kashe su. Shi ake nema, saboda haka ba inda zai tafi. A lokacin Akintola ya zo ne su gudu, ya ce shi bai tafiya ko ina. Ya tsaya. Ya ɗauki Akintola, mahaifina ya tuƙa shi, za su tafi airport, su kai Akintola airport ya koma. Daidai wajen State House sai suka yi karo da Nzeogwu Kaduna, ana ce mishi ɗan Kaduna. Sai karo da shi a wajen, sai ce a mahaifina, "Tsaya mu duba mu gani me Nzeogwu Kaduna ke yi a nan." Sai ya ce a'a, sai ya ce a'a, suna rawan daji ne, noman rawan daji da suke yi. Suka tafi airport, suka ajiye Akintola, ya tafi, ya dawo. Yana dawowa daidai kusa da gidan shi Arewa House za a shiga, suka sake karo da su, da sojoji. Ya tambaye su, "A'a, nan Kaduna me ake yi?" Sai ya ce har yanzu muna rawan daji ne. Ya ce to Allah ba da sa'a. Ya shigo gida. Cikin dare, ran daren Juma'a, sai suka zo nan gidan Sardauna. Sojoji aka zazzaga, ana tsammanin ainihin rawan dajin da suke yi ne. Ashe ba haka ba ne. Suka zo suka samu mahaifina yana wanke moto, Alhaji Ali Sarkin Moto. Yana wanke moto wajen ƙarfe 1 da wani abu na dare. Sai suka ce mishi, "Ina Sardauna yake? Where is Premier?" Sai ce musu shi bai jin Turanci. "Ina Sardauna yake?" Ce rabon Sardauna tun yamma da suka gama aiki. To sai ya tsammanin baƙi ne, ya je ɗan samo musu ɗan fura da ɗan kilishi haka ya kawo musu ya ba su. Sai suka ce daina wankin motar nan. Suka shiga gidan Sardauna suka soma bincike, suna buɗe wuta, suna harbi ga baki ɗaya wajen filin pipes, duk sun zaga gidan ana yi. To can Sardauna mata suka zo suka ɓoye shi, ba a gan shi ba. Sai aka kashe matan shi, uwar gidan shi, Gogo. Ana kashewa ta yi salati, sai ce ana, "Where is Premier?" Yana, "Wa yake neman Sardauna? Ga Sardauna nan." Yana tasowa sai suka harbe shi a goshi, sai salati, sai ya faɗi.
Ƙarfe 6 da wani abu muka je muka samu gawan Sardauna da na matar shi, uwar gidan. Don ita ta riƙe shi ne, cewar ba za ta ga gawan shi ba. Shi ne suka harbe ta. Ta mutu, suka janye ta, sannan suka harbe shi. Yana ma salati ne daga cikin bakin suka harbe shi da bindiga ta fita daga baya.
Coup ɗin da suka yi, su suna ganin kamar Sardauna ya kawo wani abu ne ga Arewa, kamar ya kwashe kuɗin Arewa, kuɗin ƙasar ne ga baki ɗaya, yana azurta kanshi ko yana azurta 'yan uwan shi. Sai da suka kai Sardauna suka gane Sardauna bai da komai, rigan ma da zai sa wani lokaci zai iya kwana ba rigan da zai sa washe gari, sai dai ya yafi da mayafi. Akwai tela shi, Bature tela, yana Zamfara ne, akwai 'ya'yan shi masu nan a Kaduna. Sai ya kira Bature ya ce mishi zo ya ɗinka mishi riga gobe ita zai sa, ya ɗinka riga, rigan da zai sa bai da shi, ya ba da su kyauta. Ya rasu bai da gida ko ɗaya a nan Kaduna sai gidan shi na Sokoto, sai na Raba. Lokacin da aka gina State House aka ce shiga, ce shi ba zai shiga wannan gidan, yana tsoron Allah ba zai shiga ba, ya koma office. Dan State House an gina ne saboda gidan shi da ya ce ba zai iya shiga wannan gidan ba. Moto wannan ta shiga ƙwaya ɗaya nashi, banta da gwamnati, bai da ita.